Na'am.
غسل اليدين إلى الكوعين.
To, kamar inda na faɗa jiya a wancan satin, akwai abin da baya ƙur'ani a wajen ibada amma yana wajen Annabi Muhammadu alaihi salatu. Kuma dole sai ka tafi wannan da na annabin za ku shirya da addinin Allah. In baka tafi da na annabi to addinin Allah ma ba za ka iya yinsa ba, ba ibadar da za ka iya yi. Kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da Allah ne ke cewa da annabi sa da kanka ya za a yi. To kakan ko wanda aka ce Allah ya ce sa da kanka ya za a yi wannan abun, to za a gane girman ka kuwa? Ba za a gane girman ka ba. An gane ai. Yawwa. To yasa an kaji an ce duk inda kaji an ce wani abu na sunna ko ma na farillas wasu wajiban, in Allah ya faɗi guda ɗaya to sai annabi ya fassara shi da wajen abu guda biyar, kuma na fassara annabin nan sai an yi. Wa in kuntum junuban fatahharu, kawai haka Allah ya ce in kuna janaba ku yi tsarki. To sai aka tambaya za a yi tsarki, ice to yanda za a yi wanka za a yi. Kaga Allah bai ce kawai wanka ba, sai ce fatahharu kawai ku tsarkake. Ka gane? Sai annabi ce wanka za ku yi, wankan ma ku zo ku ga yanda ake yin sa. Sai ya tsara yanda ake wankan, ya tsara wankan cikin gida, ya tsara wankan manoma a daji in suna da kududdufi ga yanda za su yi wanka na janaba. Mai haila Allah bai ce ga yanda za ta yi wanka ba, annabi ya faɗa. Haka nifasi. To kaga in baka tafi da shi wannan annabin ba, to ya za a yi abu? Wa in kuntum junuban, me kace? Wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi fatayammamu sa'idan tayyib. To sai aka ce kawai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, sai Allah ya ƙyale ku iyanan saboda ya ga annabi Muhammad Sai ya ce to sai ba ruwa za ku yi taimama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji kaga da kawai shikenan da an ba ruwa kawai sai ka yi taimama. Sai annabi ce sai ba ruwa, kuma rashin ruwan na hakika. Amma da lokacin sallah akwai saura za ka iya mil 3 kuma ruwan za a same shi a mil 2, to sai ka jinkirta sai ka yi mil 2 ka samu ruwan. Amma ba za a samu ba a farkon yini ma sai ka yi taimama ka. Annabi ce kawai sa ka ce bismillah sai ka daki ƙasa da hannunka guda biyu, sannan ka karkaɗe ƙasan ma in wani ɗan tsinke ko ɗan tsakuwa ya makale a hannun ka karkaɗe shi, sannan ka shafa haka so ɗaya sai ka shafe fuskarka. In ka zo taimama sai annabi ce to in kun zo taimama ku shafa fuskar ku, fuskar nan ka shafa cikin nan nan a taimama, sai ka goga nan, ba ƙasa ake buƙata ba, a'a kawai kai haka da hannun naka nan ma cikin nan ka goga nan, nan ɗin saman ka goga, duk fuska ce saboda wajen farilla ne. Sannan wannan faɗinta da wannan faɗin sai ka yi manabiti na nan shi ma ƙashin zaƙani nan sai ka yi ko ina ka shafe. To sannan ka ga hannunka in ma da ƙasa ta koma kusa ko nabi, to sai kuma ka shafa hannu iya nan. Annabi ya ce shine farilla a taimama. Me kon iya nan to farilla alwala ko to ita taimama iya nan ne. Kana gama taimama ka tsatsefe ko ina to sai kai sallah ka yayi. In kuma za ka ƙara da sunna ma'ana ƙarin lada, a nan ka buga sai ka canja gu, sai ka doka a can, sai ka shafi daga nan zuwa gwiwa hannu, ka aikata farilla da sunna. Ita ɗaya ce, biyu ne kawai, sunna kuma guda ɗaya. To ka ji, to kaga a nan in baka tafi da na annabi ba ya za a yi? Kaga ba zai yi ba, dole sai ka tafi da shi. Allah ya samu dace. To shi na nan sai ya ce dama an yi farillan wanka, haka ne ko? Yawwa, to sai kuma ya ce sai sunnoninsa. Na'am.
Ghusl al-yadaini ila al-ku'ayn.
Yace to farko in ka tashi sai ka wanke hannayenka zuwa idanuwan hannu, shine ko aini gabar idan hannu. Nan ba shine ido, shine idan hannu. To ka wanke hannunka zuwa idan hannunka da farko tuko. Na'am.
Inda shuru'i.
Yayin farawa.
Wal madmadat.
Sannan sai ka ɗebi ruwa ka kuskura bakinka.
Wal istinshaq.
Sannan ka
Wal istinshaq.
Yawwa, sannan ka shaƙa ruwa.
Wal istinsar.
Sannan ka fato shi.
Wa radd masu ra'si.
Da juyo da shafar kai haka sunna ne, haka shine farilla a alwala. An gane? Saboda haka kaga waɗannan duk ba sa ƙur'ani, suna hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda na gaya muku farillan alwala guda huɗu ne a ƙur'ani ba na biyar.
Annabi sai ya ɗauko guda uku ijona wa'ancan hudun suka zama na bakwai. To kaji. To kuma sai kuma fitar da sunnar da ita ko ba ita Qur'ani, annabi ne kawai ya zuba ta. Kuma kaga dole sai kayi wa zai zo alwala bai wa'annan ba, ba za ma ka ji daɗin yi ba. Ehe.
Wa masul uznaini.
Da shafar kunnuwa wa'annan, dama alwala komai zaka iya ɗaiɗai, tubgatul wuru'i mabatan wahida, cika alwala ɗaiɗai ne, ko ina kai so ɗaiɗai in yi cika yayi. Wa man tawadda marrataini, wanne ya alwala bi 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 biyu, kana lahu kiflani min al-ajri, ninkin lada biyu ya tabbata gare shi. Wa man tawadda thalathan, wanne ya alwala uku uku, komai kai uku uku, to kana wudu'ul anbiya'i min qabli, ya kasance alwala irin ta annabatin kafin in zo haka suke uku uku, illa abu biyu kawai shi za ka yi daidai: shafar kai, taɓa kunne. Shafar kai da kai haka farilla ka da sunna, ba a so kai na biyu. In kai na biyu ka ɓata. In an ce wa ya ce kai na biyu, za ka ci babu. Haka taɓa kunne kawai haka za ka yi ka gama. Shi kuma a ce sai ko ina ruwa ya shiga ba. An gane, kamar shafar kai ba an ce ko ina sai ka sa ruwa, a in dai ruwan haka ka karkaɗa ma hannun ka tafi ka dawo, shikenan ka gama da shi. Kuma dama na gaya muku annabi ya shafa akan rawani, ya zo zai shafa ya tura rawanin sai da ya tsakiya, sai ya shafi sauran shafa sai akan rawaninsa ya dawo da shi. Sahabbai suka tambaya ce za ku iya yi kuma ku yi shafa rabi aka rabi akan rawani, kuma yanzu nan da za ku iya yi. Amma an kai shafa wani zai ɗauke rawanin, to shafa ta ɓaci. Eh, domin rabin shafa tana kan rawanin, to ka ji dalili. Yawwa,
Wata tajdidul ma'i lahuma.
Da sabunta ruwa a gare su, in ka ɗebi ruwan baki ba shi za ka yi hanci ba, amma za ka iya kamfata a wani hadisi na annabi ka shaƙa ruwan kuma ka kuskura, duk yayi. Amma za ka bisa nizami to ba za ka haɗe ruwan ba gaba ɗaya. An gane, in ka yi wannan daban wancan ma daban, za ka ɗebi ruwansa. Na'am.
Wattartibu.
Da kuma jeranta su, ba za ka rinka tsallakewa ba. An gane, ba ya ce farko da wanke hannaye ba, da ka taya kawai sai ka shaƙa ruwa, to ba haka aka so kai ba. Amma in kai yayi, amma fa ba kai tsari ba. Ana so in ka tadda addini a tsare ka bi shi a tsare. Akwai wani zabin ya tashi sai ya subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wala ilaha illallah wallahu akbar 100. An gane, subhanallahi 100, wala ilaha illallah 100, wallahu akbar 100. Sai zo ya tambayi annabi, sai annabi ya ce ayi subhanallahi 33, an gane, la ilaha 33, kabbara 34, ko kuma kai da uku ka cika da la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Sai wani ce ya rasulullah, ai ni ɗari ɗari ma nake yi. Sai ce baka da tasbihi, ba haka Allah ya ce da ni ai ba za ka je gaban Allah ba ka taɓa tasbihi ba. Ce ka je ka saki. Kwana nawa kai kana ce har sul an dan kwana biyu sai dai amin afuwa. Ya ce to kan ka sake yi, inda ko ka ga na yi ku yi, in ko za ka yi tasbihi daban, in tun da aka haife ka za ka fara yi, Allah yana da abin da zai baka. Kai tai, amma ibada an ce kaza annabi mata geji, to ka ƙara, to ka ji tsari. Ai an fahimta? Yawwa.
Shine tartibu bainal fara'id.
Na'am, shi da jeranta tsakanin farillai.
Wa man nasiya fardan min a'da'i.
To wanda ya manta farilla daga gabansa,
Fa in tazakarahu bil qurbi.
In ya tuna a kusa fa'alahu, Ya aikata shi.
Fa'alahu. Wa ma ba'dahu.
Ko da bayansa ne, wato da abin da yake bayansa. Misali sai ka manta baka shafa kai ba, duk ka gama alula sai ka tuno au ban yi shafa kai ba, to sai ka dawo ka shafa iyakan. Kaga ba ce ka canja alwala ba, sai aka ce shafa iya wannan a kusa ne. To
Wa in tala
me?
Wa in tala fa'alahu wahdahu.
Idan ma ya tsawaita ka aikata shi kadai. Misali sai ka zo kai alwala baka shafi kai ba, sai kai sallah asuba, alwala tana nan, kai azhur tana nan, kai la'asar tana nan, sai da magariba ta zo sai ka ce au alwallan nan ta asuba ban shafi kai ba, to ka samu aiki. Sai ka zo ka ɗebi ruwa ka shafi iyakan, sai ka canja asuba, ka canja azuhur, ka canja la'asar.
Ai an fahimta, saboda wannan shafar kan farilla ne, an gane ai. Amma da sai gobe ka yi asuba baka shafi kai balla a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, sai gobe da asuba sai za ka sai ka ce kai wallahi je ban yi shafar kan sallah alwala asuba ba, to wani sallah ka ta yi ta jiya ba za ka canja ta ba saboda ta kwana. Amma da za ka tuno a ranar ko da akan isha'i ka zo duk sai ka sake su. Amma ta kwana baka tuna ba sai da ta kwana, to kuma ta jiyan ta yi, sai ka shafi kan sai ka yi sallah ka shikenan. Yawwa.
وأعاد ما صلى قبله.
Sai ya mai da abin da ya sallata qabla hutun gabanin bai shafi kan ba, to kaji duk sallolin ya rama su.
وإن ترك سنة فعلها.
Amma in sunna ka bari, misali sai ka manta ba kuskure baki ba, ko baka shaƙa ruwa ba, ko baka wanke hannu iya nan ba, ko baka da shafa kai ba, ai kaga duk sunna ne. Sai ya ce me?
ولا يعيد الصلاة.
Sai ya ce fa'alahu, ya aikata amma ba zai mai da sallah ba. Sai da ka gama sallah sai ka tuno ai ban kuskura baki ba, sai ka zo ka kuskura bakin, sallah ka tayi. Ai ban shaƙa ruwa ba, sai ka zo ka shaƙa, sallah ka tayi, ba za ka canja ba. Sabanin farilla da sunna kenan. Yawwa.
ومن نسي لمعة
Wanda ko wanta lam'a
غسلها وحدها.
i wanke ta ita kadai. Sai da ka gama alwala sai nace kai cikin kogon nan ɗinka nan cikin nan ƙarƙashin nan na ga ba fari fa, ruwa bai samu ba. To sai ka zo ka ɗebo ruwa iya sai ka wanke iya nan, shikenan alwala ka tayi. An gane? Na'am.
بنية.
Me?
نعم، بنية.
Da niyyar wankewa.
وإن صلى قبل ذلك
In ya sallah kan ya wanke wannan lam'a a bugiran farilla, to mai da sallas.
أعاد.
Ka gane? Sai mutum ya manta lam'a a hannunsa ko irin nan, ka san yawanci a nan ake barin alwala, kuma dama mun yi bayanin rannan kogunan jikinka kaf an so alwala sai ka lalube su. Sannan mai jasawa, na faɗi jasawa kaushi wanda zai zuba ruwa ka gudun ya dare, to fa yana da aiki, sai ya gunye jagab, kaushin ya jiƙo, kaga ba alamar farfara a kai. To sannan haka kuma shuƙuƙa faso, sai ka ɗauki tsinke ka zira cikin fasan, ka zuba ruwa, ka fahimci nan ƙofar ciki da nan ƙofar sun ciki jagab, sannan alwala ka ce baka balama ba. Allah to ai wani kawai zuba zai shige fasansa, wani ma ciwo yake ma ba zai ɗau wannan tsinken ɗin. To kuma dole ne sai ka yi, saboda mai gun farilla ne ya tsage. Ai kai ma ba a san ka ba, amma addini ce sai ka yi. Sun kawo shuƙuƙa da jasawa, an gane. Kuma in ka zo duk wanda ya alwala ya wanke iya nan, to alwalarsa ba ba, sai ya shiga wannan kogon idan nan, kaga nan cikin nan cikin nan nan nan, kaga nan nan cikin nan ɗin nan, wallahi sai ka buɗe shi. To mutane ba su yawanci kawai mutum ya ɗebi ruwa shara mata fuska, shi a tunaninsa ta shiga, to wani gun yana nan ya danne ko bai shiga ba. Nan ɗinka sai ka ɗaga. Haka annabi ya tara sabai duk ya nuna musu, ya ce duk inda yake faɗin fuska ne da lokunan fuska sai ka yi. To shine abin da ake shine kuma a nan dama sallah take ai wajen tsarki da alwala, duk wanda bai cika ba akwai matsala. To yasa ya ce in ka manta lam'a to ga yanda za ka yi mata. In kai sallah kan ka wanke lam'a, sai ka zo ka wanke ta ka sake sallolin da kai, sai dai in ta kwana kamar inda na faɗa ɗazu. Na'am.
ومن تذكر المضمضة
Wanda ya tuna kuskuren baki
والاستنشاق
ko kuma shaƙa ruwa
بعد أن شرع في الوجه
bayan ya haɗu wajen fuska ya ɗauko, ya manta bai wanke hannunsa iwa kuɓe ba, bai shaƙa ruwa, bai kuskura baki ba, sai da ya ɗebo haka a fuskarsa sai tuno a ai ban kuskura baki ba, ai ban shaƙa ruwa ba, ai ban wanke hannu iya ku'i ba, to ya zai yi?
فلا يرجع إليه.
To ba zai dawo i kuskura bakin ba, ba zai dawo i shaƙa ruwan ba, ba zai dawo ya wanke hannu iya nan ba, hamme sai ya cika alwala, saboda me?
حتى يتم الوضوء.
Ya hau kan farilla, ba zai dawo kan sunna ba. In ya gama wancan farilla sai ya dawo ya kuskura baki, ya dawo ya shaƙa ruwa, sannan ya dawo ya wanke hannayensa zuwa ku'in hannu. An gane ai? To ka ji tsarinsa. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.